Sunana Comrade Usman Nura Salele, ni ne shugaban ɗalibai na Jami'ar Malam Umar Musa Yar'adua University.
A shi ƙungiyoyi sun shiga yajin aiki, musamman na wannan jami'a. Ya matsayin ku ɗalibai, ya kuke ji?
Eh, gaskiya wannan abu ne mai matuƙar tayar da hankali, duba da yanda duka satin ɗaya ko 'yan kwanaki 2 da suka gabata aka dawo daga shi ma yajin aiki na gargaɗi na sati 2, wanda ita uwar ƙungiyar ɗalibai duka gabaki ɗaya, kai uwar ƙungiyar ASUU ta shiga gabaki ɗaya, kuma sai gashi yanzu abin takaici, abin Allah wadai, ita ma tana ta ƙara shiga.
Ya kake ganin hakan zai shafi wato rayuwa ta karatu ga ɗaliban ku baki ɗaya?
To, kamar yadda muke gani, kullum lokaci ƙara tahiya yake. Kuma duka da yanzu 17 ga watan nan, yau ana saura kwana 13 a fara jarabawa, amma yanzu an tafi an ce ya tafi a yajin aiki, ga ana cikin yanayi na tsadar rayuwa. Yau za ka sai abu ko baka ce ƙaru. So wannan abu zai taɓa ɗalibai da iyayensu da gabaki ɗaya ma ingancin makarantai. So muna neman kamar ƙoƙon bara ga ita state government da a duba abin da ke iya yiwuwa, babu abin da ya gagare ta.
Thank you.